Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci. A halin yanzu za mu kawo maka wasu labarai da ɗumi su dangane da wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da ƙasar Burkina Faso. Wanda ya kamata a ce, mai sauraro, in dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Domin babu shakka mutane da yawa a yanzu haka suna bayyana irin ci gaban da suke gani za a samu a nan gaba a wannan ƙungiya ta AES, da kuma batun kuɗaɗen da za a fara aiki da su a wannan ƙungiya ta AES, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Amma mai sauraro, kafin mu kawo maka cikakkun waɗannan rahotanni, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. Saƙon gaggawa zuwa ga mutanen ƙasar Jamhuriyar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Wanda babu shakka a halin yanzu, mai sauraro, ya kamata a ce dai ka kasance kana ɗaya daga cikin ɗan wannan ƙasa, to tabbas yana da kyau ka tsaya ka saurari waɗannan rahotannin domin ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Duba da irin yadda mutane da yawa a yanzu haka suka fito suke bayyana ra'ayinsu akan yadda suke gani ya kamata a ce a yanzu haka an kula kuma an lura a dangane da lamarin ci gaban waɗannan ƙasashe. Idan ba za ka manta ba, mai sauraro, a halin yanzu wannan ƙungiya ta AES a koda yaushe babban burinta shine ta ga cewa ta gyara waɗannan ƙasashe, ƙasar Nijar, ƙasar Mali da kuma ƙasar Burkina Faso. Sai dai kuma wasu al'amura da suke faruwa a waɗannan ƙasashe sakamakon irin 'yan ta'adda da suka sako ƙasar Jamhuriyar Nijar a gaba da kuma irin hare-haren da ake kawowa, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas idan har wannan ƙungiya ta yi taka tsantsan, to tabbas za a samu sassaucin wannan lamari. A halin yanzu ga wani abubuwa da suke faruwa a waɗannan ƙasashe waɗanda ya kamata a ce ka tsaya ka saurara kuma ka ji, domin ka ji irin abubuwan da za su faru a nan gaba dangane da batun wannan ƙungiya na ci gaba. Muna ƙara tuna maka dai, mai sauraro, idan har baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Wani matashi a wajejen Gaya ya ɗauki nauyin matasa 80, aka koya musu aiki na tsaro, aka saya musu kayayyakin tsaro duka daga aljihun shi wannan matashin. A cikin Libi wani abu ya faru wanda ya shahe mu ma kusan Nijar da tun da frontier ne da Nijar, wanda ya kamata musamman ma sojawan mu masu tsaro kuma da 'yan uwanmu na Libi masu zuwa Nijar ku yi hattara. Burkina Faso da yaƙi da arashuwa sun yi yanzu wasu kamera secret wanda baka ma sanin ina ne suka yi to suke ɗaukan ma'aikata ko kuma 'yan ƙasa masu ba da arashuwa da cin hanci. Ƙasar Chadi da AES za su shiga ba za su shiga ba, dole mu ƙara maimaitawa don mu ƙara ganewa menene yasa har yanzu ƙasashen AES bai dame su ba da su ga wai ƙasa irin kamar Chadi ta shiga cikin ƙungiyar AES da sauran labarun ƙasashenmu. Da farko dai wani matashi a wani gari da ake kiran shi Tunugu a wajejen Gaya, wanda ya ɗauki nauyin a ɗauki matasa guda 80 a wajejensu a koya musu entraînement na tsaro don su tallafa ma jami'an tsaro FDS namu na wannan gefen wurin tsaro. Wannan matashin ya siyo ma duka wa'innan matasan 80 kayayyaki na sawa, uniform kinsu da hulansu da hutula wanda ake kiranta cocilan.
Kuma da telefon guda 10 wanda za su riƙa aiki da shi don nan da nan su riƙa ba da bayanai ga sojawa. Babu kaman a ce ɗan ƙasa ya ba da goyon bayan shi don a yi tsaro, a ce wannan matashi shi kaɗai ya je duka wannan ƙoƙarin don a kare gefen shi. To gaskiya muna jinjina mashi, wannan shine son ƙasan da muke fatan mu gani a duka ko'ina. Ba shi kaɗai ba, akwai wasu matasa wanda su ma suna yin irin wannan abun, suna tallafa ma ƙauyukansu. To muke fatan musamman ma dai 'yan Nijar masu hannu da shuni a cikin gidan ko a waje, mu kula da ƙauyukanmu, mu kula da anguwanmu, mu kula da garinmu. Kullum muna cewa gyaran ƙasa da tsaron ƙasa ba na hukuma kaɗai ba ne, mu dukanmu muna iya ba da gudunmuwanmu da abin da Allah ya hore mana. Kamar dai yadda kuka gani, wannan farkon jirgi a ƙasar Sudan da kamfanin ƙasar Sudan ya sabka a hilin jirgin garin Khartoum, capital kin Sudan, bayan shekara da shekaru na yaƙi. Watanni 10 haka kawai da suka wuce, hilin jirgin nan na Khartoum wuri ne wanda aka yi ta babbardan shi ta sama da ta ƙasa, an ɓata shi ya zama filin yaƙi ne, filin daga. Amma yanzu gashi nan, alhamdulillah, Sudan alamun cewa tsaro ya dawo bayan da muka gani hukumar su ta je ta ɗauki Khartoum. Yanzu a ce gashi nan filin jirgin Sudan ya samu sabkan jirgi civil, aka ce ya taso daga Port Sudan a cikin Sudan zuwa Khartoum. To muke fatan insha Allah Allah ya ƙara kawo zaman lafiya a cikin Sudan, kuma Allah ya sa ƙarshen wannan yaƙi a Sudan ya zo da kuma tsaro ma kam a Sudan, tunda 'yan uwayenmu dubunnai suna nan a cikin wurin na Nijar dan ƙasashen na Afirka. Da fatan tsaro ya zo a Sudan, da fatan yaƙin nan ya zo ƙarshen shi, kuma Allah ya ƙara kiyayewa duka wata tarzoma da take tasawa a wajejenmu na Afirka. Frontier kin Nijar da Libya, wasu ƙungiya ta hito ta yi bayani, ta ce ta ɗauki wani wuri da ake kiran shi Tom, wanda kusan frontier ne da Niger, wanda har suka je a wani bidiyo suke ciccire hotuna na Haftar. Kuma cikin bayani da suka yi, suka kalubalanci hukumar Khalifa Haftar na cewa su yanzu suna da goyon bayan 'yan uwansu na wannan gefen. Wannan ƙungiya har yanzu bata hito da cewa tana da alaka da wasu ƙungiyoyin rebellion ko ƙungiyoyin 'yan ta'adda, ko tana da alaka da wata ƙasa waje, ko kuma tana da alaka da wasu yanki ko wata gaba ta sojawa. Amma cikin Libya kin ƙungiya ce har yanzu dai zaman kanta ne take. Abu kawai da suka ce suna da goyon bayan mutanen yankin su, ta yake nan mutanen yankin da suka ɗauki wannan wurin. A wannan wurin ya kamata mu gane wani abu: wurin da wa'annan mutanen suka ɗauki control a cikin Libya ne, ba a cikin Niger ba. Haka ne, a kusan frontier ne, amma wuri ne a cikin Libi, abu ne suke tsakanin su 'yan Libi tare da juna, ba abu ba ne da ya shahi Niger. Niger da yana da kyau mu kare. Nan kuma kira ga 'yan Niger musamman ma da suke Libya, wanda suke bi ta hanyar ƙasa su shiga Niger. To 'yan uwa, kafin ku ɗauki motoci ku bi wannan hanyar, ku tabbatar da cewa wannan abun ba zai shahe ku ba, ko kuma hanyoyin da kuke bi nesa da wannan wuraren ne, ku tabbatar da lafiyanku kafin ku ɗauki motoci zuwa Niger. Kun himu sanin wannan dajin, kun himu sanin wannan hanyar, kenan ku yi hattara da rayuwanku duka. Kuma muke fatan abun nan ya nisance mu, mu dai ƙasar mu Niger. Daga Zandar an samu wasu tashi ko wata gobara wanda ta wurgita mutane a wajejen Mai Kilago a Zandar kenan. Tabbacin labarin da ya hito, yan uwa, shine na cewa wata mota ce da take ɗaukan butai na gas ta kama da wuta, kuma gas ya tashi. In kun ji wani tashin wuta kenan jiya da daren nan a wajejen Zandar, wannan shine abun da ya faru, accident ne. Kuma alhamdulillah sapeur pompier sun je sun yi controlling wurin. Alhamdulillah, duka labaru da suka hito daga Zandar, babu wata asara ta rasuwar mutane. An samu dai asara sosai na wayannan butai-butai na gas da suka tashi. Muke kiran 'yan ƙasa musamman da mu yi hattara wurin ɗaukan gas ko ɗaukan essence ko ɗaukan duka wani abu masu sauƙin kamawa da wuta. Mu yi hattara, mu kula da mesure na sécurité, mu ɗauki duka matakai na lafiya, na tsaro, mu san kuma lodin da muke yi a motoci. Sannan kuma da fatan hukuma za su sa ido bisa transport kin gas ko essence don kula da kare lafiyan 'yan ƙasa. Daga ƙasar Chadi, mun gani shugaban ƙasar Chadi ya tafi ziyara ta ƙasar Faransa tare da babban tawagan shi ta 'yan kwanaki. Kuma mun gani har cikin yarjejeniyar da suka ce sun sa hannu, akwai yarjejeniyar tsaro tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar Faransa. Ƙasar Chadi ƙasa ce mai zaman kanta, tana da daman ta yi mu'amala da duka wanda ta ga dama. Amma tun da aka yi magana ƙungiyar IS, kuma muka ga alaƙar da take faruwa tsakanin Chad da IS, yawan mutane ko daga Chad kin ko kuma daga cikin ƙasashen mu na IS, sai muke tambayan kanmu, wai menene zai hana ƙasar Chadi ta shiga IS?
To mai sauraro, Kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan rahotanni tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labarai suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda kake gani wannan lamari ya kasance a halin yanzu, wanda muna fatan Allah ya ci gaba da dafa mana a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya ci gaba da kawo mana ci gaba, sakamakon yadda wasu da yawa a yanzu haka ba sa son ci gaban waɗannan ƙasashen namu, duba da irin yadda mutane da yawa a kodayaushe fatan su shine idan har ba ƙasarsu ba, to ba sa son wannan ƙasa ta ci gaba. Kuma irin haka samsam ba daidai ba ne ba, domin duka idan ka duba za ka ga cewa al'ummar musulmai ne a ciki, kuma duk inda musulmi yake kamata ya a ce ya mai fatan alkhairi, Allah ya bashi zaman lafiya, kuma Allah ya bashi kwanciyar hankali a ko'ina. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu, kuma Allah ya mana maganin 'yan ta'addan da suke so su ga bayan ƙasashenmu gaba ɗaya. Domin a yanzu haka mai sauraro, idan ba za ka manta ba, ka san cewa wasu da yawa babban burinsu shine su ga cewa sun musguna wa musulmai, haka zalika kuma suna kashe ran rayuka, wanda mutane da yawa a yanzu haka ba sa son haka, domin za ka ga sai kuna cikin kwanciyar hankali wasu abubuwa su ɓullo waɗanda za ka yi da na sanin wasu waɗanda suke da sa hannu a cikin harin da aka kawo. A yanzu haka mai sauraro, ka san cewa a harin da aka kai ƙasar Nijar, mutane da yawa suna bayyana cewa akwai sa hannu a cikin wannan harin, haka zalika kuma akwai haɗin baki, domin da ba don haka ba, ba za a kawo wannan harin ba. Maganganu dai suna ta yawo a kafofin sada zumunta a kan hakan. Muna fatan Allah ya ci gaba da tsare mana ƙasashenmu gaba ɗaya, kuma Allah ya kawo mana ci gaba, sakamakon yadda wasu da yawa ba sa son ci gaban ƙasarmu gaba ɗaya. Mu da yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.